Cikakken sunana Adamu Abdullahi Zango, ni haifaffen garin Zangon Kataf ne da ke jihar Kaduna. Amma na yi primary school ɗina a Plateau State, wato Jos kenan. Daga nan na tafi Government Secondary School Laranto, Jos. Daga nan kuma ban ci gaba da karatu ba. Na shiga cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa da kuma kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wannan shi ne takaitaccen tarihi na. Na shiga harkar fim a shekarar 2003, 2003 kenan. A wannan shekarar na shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa. Eh to, abin da ya ja hankali na gaskiya, ni mutum ne wanda ba na son zuciyata ta mutu. Na gama secondary school, ba ni da kuɗin da zan iya ci gaba da karatu, wanda nake hannunsa shi ma ya gaza daga secondary school. So babu wani abu da ya fi in kama mutuncin kaina shine in nemi sana'ar da ba za a ganni na dama ɗan daba ko ɓarawo ko kuma wani abin da bai dace ba. Wannan dalilin ya sa na yi tunani na shiga harkar mining a ma'adanan ƙasa kenan. So amma wannan lokacin ban san yadda ake yin abun ba kuma ina ƙarami. So aikin bai karɓe ni ba. Daga baya kuma lokacin ina secondary school na muna yin abubuwan da ya shafi waƙe-waƙe, raye-raye, kamar social club kenan. So kin san wani lokacin wanda yake kusa da kai zai iya taɓa maka wani wuri da yake maka ciwo wanda kai baka hango shi ba. Mutane da yawa sukan samu baiwa amma ba su san ya za su yi amfani da ita ba, sai wani ya ba su shawara. To ni ma abin da ya faru da ni a lokacin kenan. Wata yayata ta bani shawara, sai na ɗauki shawararta. Daga nan muka sami Salisu Ma'azu daga Jos, sai ya ce in zo Kano in same shi. Shikenan ina zuwa Kano kuma na ci gaba da hada-hada da shige-shige da shauransu har Allah ya kawo wannan lokaci. Eh to, ni a nawa tsarin a cikin wannan masana'anta ina da hanyar da nake neman kuɗi, ina da hanyar da nake siya wa kaina mutunci, ina da hanyar da zan bai wa addini na mutunci. Da haka ba neman kuɗi kawai nake sawa a gaba ba. Idan har na ɗauki fim musamman nawa kamar Alkitabi, a wannan lokacin da na yi shi ban yi shi don tunanin kuɗi na ma zai dawo. Amma ina so in yi abin da zan bar legacy ɗin da za a wayi gari a ce ko bayan babu ni za a riƙa kallon shi a matsayin wanda na yi abin da ya dace da rayuwata ko kuma na nemi lahira na da ita. A maimakon kawai soyayya, raye-raye da waƙe-waƙe. To wannan dalilin ya sa kawai na ga to bari in yi amfani da sana'ata, in nemi duniyata kuma in nemi lahira. Wannan kawai shine dalili. Na fuskanci ƙalubale da yawa. Kamar lokacin da nake sharan studio, nake gyaran studio, maigidana a lokacin ba kiɗa yake koya min. Abin da nake kawai a lokacin in share studio ne, in goge, idan baƙi sun zo ko kuma za su ci abinci su aike ni in je in siyo musu abinci. So an waye gari wani lokaci an samu matsala a Lenscope Media har an rufe ta. So ni kaɗai aka bari jiran kayan kafin a zo a kwashe. So wannan lokacin babu wani wanda yake iya kula da ni ko wajen abinci da sauransu. So a wannan lokacin na fara tunanin bari in kunna keyboard in gwada yadda mai gidana yake, wato Ibrahim Danko kenan.
Sai ka yi karambani kenan.
Sai na yi karambani na shiga daka. Amma a wannan lokacin akwai Nazira Hausawa, lokacin shi ya iya kiɗa. So duk abin da zan danna in na yi na kasa, in ya zo zan ce mai ya zan sa recording, ya zan yi quantizing, ya zan yi kaza, zan yi kaza, kuma zai nuna min. Shi ne ya nuna min har na iya kiɗa daidai gwargwado. Ban ma gama iya aikin ba aka ɗauke ni aiki a Sofa Studio. To a can na gama koyan kuma na ƙware a can. Kuma a wannan lokacin babu wani mai kiɗa a Kano wanda zai ce ya fi ni a wannan lokacin. Kowane mawaƙi burin shi ya aiki da ni. Kowane producer burinsa a zo gurina a buga mai kiɗan waƙarsa.
Abin da ya sa ba a san ina waƙa ba lokacin da nake kiɗa, saboda duk waƙoƙin da nake yi ni kaɗai nake jin kayana. Saboda ba wanda zai siya, ba wanda zai ce in yi masa. In nai kayana na gama ji, in yi recording in ajiye in goge shi. Yau gobe yau gobe, da na ƙware a kiɗan kuma aka ɗauke ni aiki, to ba na iya yin waƙa. So amma zuwan mawaƙa da suke yawan yi suna kiɗa a wurina, sai na gano yaya ake rubutun waƙar, yaya ake shirya ta, yaya ake neman kari, yaya ake komai. So daga nan sai na sake canzawa na fara yin waƙa da kaina. Maganar gaskiya, a lokacin da na fara yin waƙa da kaina, waƙar da na fara yi ban tsammanin mutane za su ji daɗin ta ba. Sai na ga duk wanda ya zo studio a wannan lokacin yana jin daɗin waƙar. Sai wannan abin ya ƙara min ƙarfin gwiwa. A lokacin wanda ya fara gwada min yadda zan yi rubutun waƙa shine Biliko. Daga Biliko, Yakubu Muhammad, Sadi Sidi Sharifai, Mudassir Kasim, Abubakar Sani da shauransu dai tsofaffin mawaƙan nan. So daga nan kawai sai na faɗa waƙa gadan-gadan har na shirya album ɗina na farko mai suna Bahaushiya. Shine album ɗina na farko. Ban samu ƙalubale a wurin masana'antarmu, manyanmu ko jama'ar gari ba. Na samu ƙalubale ne a wurin gwamnati. Wanda a wannan lokacin gwamnati ta yi amfani da ni ne wajen nuna wa 'yan fim cewa babu wani mai taurin kan da zai iya tsallake a maganar gwamnati ko kuma dokarta. Saboda abin da na yi a lokacin ba wani abu ba ne da ya taka kara ya karya. Amma sai da na yi wata 2 a prison, gwamnatin jihar Kano. Zamanin Shekarau da Abubakar Raba kenan. So wannan dalilin kuma ya sa waƙoƙin suka shiga duniya fiye da yadda nake tsammani. Saboda da a ce ma ba su kama ni a wannan lokacin sun kai ni ba, ba na tsammanin waƙoƙin za su kai inda suka kai. Amma komai Allah ke shiryawa, mutum ba shi da masaniya akan abin da Allah ya tsara masa. Wannan shine ƙalubalen da na samu a wannan lokacin. Ina ninki. Hindu. Ba na tsammanin a cikin fina-finan da na yi na wahala akwai wanda ya kai Hindu. Na sha wahala. Saboda iya makeup ɗin da ke fuska na kawai ana kusan ɗaukar awa 1 kafin a gama shi. Don haka ana yi min makeup ɗin sai na yi alwala sannan a yi min makeup. Saboda haka duk yadda zan yi sai na riƙe sallan nan. Ba ni in na ji fitsari haka zan haƙura. Ko ma menene, saboda idan na wanke makeup ɗin to sai an sake awa 1 ana yi, kuma akwai wahala. Sannan kuma siddabarin da ke cikin fim ɗin, mutum ne za a saka shi ya ta rigima da ba kowa. Abin da nake nufi da rigima da ba kowa, na ce ka riƙe hannu ka ja ka yi haka da hannunka, babu takobin a jiki, babu kwari da baka, babu komai. So irin waɗannan siddabarin da kuma dogon lokacin da muka ɗauka muna yin aikin, sannan kuma aikin ba a Kano ba ne ko Kaduna, jihar Niger ne. Jihar Niger ma Bida. So na sha matuƙar wahala a Hindu kuma ya biya, maganar gaskiya kenan. Wannan fina-finan duka biyu ina ji da su gaskiya. Amma dai action shine Gwaska. Gwaska fim ɗina ne, ni ne director, ni ne actor. Ibrahim Birniwa shi ne marubucin Gwaska. Kuma a wannan lokacin da muka yi Gwaska ba na tsammanin akwai fim irin shi a wannan lokacin. Ba zan ce yanzu ba, amma a lokacin da na yi shi babu wani babban fim irin shi, babu wani fim da ya zo da sabon abubuwa irin na chroma key, action da kuma stunt wanda suka yi stunt a ciki da dai shauransu. Shi ma mun sha wahala don mun ɗauki tsawon wata guda ina ga muna ɗaukar Gwaska har Allah ya sa muka gama. Shi ma na sha wuya a cikinsa sosai gaskiya.
A ɓangaren barkwanci kuma akwai Ɗan Kuka da Na Mamajo.
Na zaɓi Na Mamajo gaskiya. Saboda a lokacin da na yi Na Mamajo, burge ni da Ibro yake ya sa na cire kuɗi na wannan fim. Saboda ana ta yin fim ina so a haɗa ni da shi a wannan lokacin. Amma ba a haɗa ni da shi ba, sai da na cire kuɗi na Kira shi aka zo aka yi wannan shirin. Har yanzu na Mamajo na kunna shi ba na mantawa da yadda muka yi ɗauki aiki a lokacin da location ɗin. Sannan kuma har yanzu idan na saka shi, in dai farin ciki nake so, to na kalli na Mamajo na gama samun nishaɗi. Shi yasa na zaɓe shi a cikin wannan a tsakanin shi da ɗan kuka.
A yanayin fina-finai da tsari da ake yi a yanzu masu dogon zango.
A Farin Wata ba mu gama shi ba, a yanzu ma ina da episode ɗin da suke ƙasa edited wanda zan iya sakin su, amma komai ana yin shi ne da strategy da dabaru yadda za ka yi hankalin jama'a ya kai kai kuma ƙosawa da jama'a za su a sako musu shi. Ta nan za ka gane cewa to fim ɗinka ya karɓu, ana jiran shi. Za a sakar wa masu kallo idan muka kai Asin da Asin rabi, ko muka gama season 1 na Asin da Asin, sannan kuma za a shigo musu da a Farin Wata season 3. Insha Allah. Kun san abin bi da bi ne, dole sai an yi wani ake yin wani. Idan kana da fina-finai guda biyu ba zai ka riƙa haɗa su a lokaci ɗaya ba. Idan ka tsayar da wani sai ka fara wani. Shi kuma fim mai dogon zango ana yin shekara 10 ana yin shi. Za ka iya yi wannan shekarar sai bayan shekara 2 ka ci gaba. Duka a fina-finan masu dogon zango ana yin su haka. Ko da dai mu a nan arewacin Najeriya Hausa yanzu ne muka fara yin shiri mai masu dogon zango. Amma Turai, Indiya da sauransu sun saba. Akan iya samun matsala da jarumi ko ya mutu, haka ba zai sa fim ɗin ya tsaya ba. Za a je a nemo wani jarumin mai kamanni da shi kuma ya ci gaba. Kuma jama'a tun suna cewa bai dace bai dace ba har zai zo ya zama jikinsu, daga kuma sun miƙe sun ci gaba da kallon shirin. So ba tsayar da Farin Wata muka yi ba, za mu ci gaba da sako muku shi insha Allah. Zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi sa ni farin ciki gaskiya, saboda ni jarumi ne mai tauraro mai rigima zan ce, ko hayaniya, ƙalubale, matsaloli na rayuwa wanda za su riƙa ƙaddara kenan ko za su riƙa zuwa suna samun ka ko ka aikata ko baka aikata, ko ka furta ko baka furta ba sai a furta maka. In baka aikata ba sai a aikata maka. Dan da baki za a faɗi cewa wane kaza da kaza da kaza kuma ƙarya ne. Ina kwance a gidana kuma zai ɗaga min hankali ko ya ɗaga wa iyayena hankali ko makusanta na. So irin waɗannan ƙalubale na fuskance su da yawa a cikin wannan masana'antar. Ƙalubale ai shekarun da yawa, kuma ba na tsammanin a cikin wannan masana'antar akwai jarumin da yake fuskantar ƙalubale kamar ni. Duk wanda yake cikin gadon zaki zai faɗa. To a cikinsu idan aka ce akwai guda 10 wanda matsaloli ne tsakanin da jarumai abokaina ko 'yan ƙasa na ko mutanen gari. So duka waɗannan wasu ban san da su ba, kawai social media ko mutane ne suka haɗa. Akwai lokacin da na yi magana na ce babu wanda ya kai ni suna in dai Bahaushe ne kai. Ni kuma na zo na yi posting ɗin shi bayan kwafowa na yi a cikin wasu 'yan jarida da suka je suka yi bincike suka gano suka tura min da gani sai na yi posting. Ashe na yi posting ɗin bala'i. Sai a haɗa ni da Buhari, a haɗa ni da Sarkin Kano, a haɗa ni da wani mutane dai wanda fil ɗinmu ba ɗaya da su ba. Sai aka dinga mai da abin wani abu. Sannan akwai still lokacin da na yi magana akan 'yan boko. Wani ya takura min a social media, jahili kaza da kaza da kaza. Da na tashi bashi amsa sai ban yi tagging ɗin shi. Saboda haka duk wani wanda yake boko a lokacin sai ya ɗauki takobi. Suka fara rubutu ana zagi na ana cin mutunci na da sauransu. Wanda shi ma na yarda da kuskure na saboda na yi tagging na nuna da wanda nake yi sauran ba za su zargu ba. To na karɓi wannan ilimi ne, gobe ba zan sake ba. Haka zalika ni ba ɗan siyasa ba ne. Sai na zo na rubuta na ce na bar APC na koma PDP. Har ga Allah ni ban ɗauki abin wani abu saboda ni ba ni da katin jam'iyya, ban da na APC ban da na PDP.
In siyasa ya zo ne kawai nake shiga in ga wa zan tallata, in yi sana'ata, in fita. Amma a lokacin da na yi kawai sai duniya ta shi ma zagi, cin mutunci. To abubuwan suna da yawa. In na ce zan ba ku labarin ƙalubalen da na fuskanta baki ɗaya, wallahi za mu yi yawa. Rashin ladabi da biyayya shi yake jawo. Bahaushe ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Akwai mutanen da za ka ɗauke su ka musu goma ta arziki, ka kawo su cikin gidanka, ka yi musu sutura, ka yi musu duk abin da ya kamata. Amma haka ba zai hana su yi butulci ba ko kuma su yaga ka. So da yawa muna mantuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya riga ya faɗa mana, ka ji tsoron mutumin da ka kyautata wa. To annabi ya riga ya gama magana, mu ne kawai muke ja, muke gani kamar wani sabon abu. To tun zamanin shi ya san abin da zai faru a zamanin kuma ya an faɗa a cikin Qur'ani da hadisai. So ba wani abun ɗaga hankali ba. Farko lokacin da na fara samun wannan matsalolin, hakika na shiga damuwa, wanda ka saba da shi shekara 1 zuwa 5 zuwa 10, a waye gari ya zama maƙiyinka, ba ƙaramin matsala ba ce. Ka saba da shi, ba ka da replacement ɗin shi a wannan lokacin. Kuma ko ka kawo wani, ba za ka yi tunanin cewa zai iya yin shekarun da kuka spending da wancan. So ana samun matsaloli, amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Cikin yaran da nake da su akwai waɗanda suke biyayya gare ni, akwai waɗanda sun zama jarumai manya ba su daina min biyayya. Akwai wanda kuma kawai za a ɗan kira su a waya ne, kana burge ni a fim, sai su ga sun kai, sai su zama abokan gaba. Saboda ina cewa kar ka shiga nan, kar ki shiga nan, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Dan na treating ɗin duk yaran da ke tare da ni kamar ƴaƴana ne, kuma zan faɗa musu gaskiya, zan kuma sa su yi abin da ya dace, zan kuma hana su abin da bai dace ba. So idan suka ga cewa na takura musu, suna da hanya za su iya tafiya, babu kuma yadda na iya. Saboda kuskuren da muke yi a cikin wannan masana'antar shine mu ɗauko mutum, mace ko namiji, mu promoting ɗinsu ba tare da mun yi contract da su. Idan mun rubuta contract da su cewa za ki zauna a ƙarƙashin kamfani na shekara 5, sai abin da na ce za ki yi. Duk abin da kika samu za ki cire min kaza, duk abin da kika samu za ki cire wa kamfani kaza, duk abin da kika samu ni ne zan yi kaza. Da muna yin wannan, wallahi babu wanda zai ba da matsala, saboda kowa yana tsoron a kai shi kotu a ce ya biya miliyan 50 damages, babu wanda zai yi. To amma mu musulunci ya sako mana tausayi da kuma karamci. So da abubuwan yasa kawai sai mu yarda da mutane, ba za mu yi rubutun contract ba, kawai sai mu ce mun ɗauki wani, mun ɗauki wani. Wanan nan yana kaiwa inda yake so sai ga ya fi ƙarfinka, musamman mata. Macen da za ta zo yau kai kake bata na ci, kake bata na sha, kake bata na sutura, kake bata kuɗin acaɓa, kake bata kuɗi. Idan aka wayi gari ta zama star ta samu. Saboda matan mu har ga Allah sun fi mu samun kuɗi, sun fi mu samun alheri a gurin mutane da yawa. Wasu 'yan siyasa, wasu 'yan kasuwa, wasu matasa, sauransu, su suna da alfarma sosai, wanda naturally dama mace ta fi namiji. Saboda mata ne su, mace abar tausayi ce kuma abar so ne a gurin namiji. So duk macen da za a ce gashi ta zama star, to hankalin maza yana kanta. In namiji ne aka ce ya zama star, hankalin mata yana kansa. To haka abin yake. So daga lokacin da suka yi samu wannan daman kuma, kai da ka kawo su, kai musu, ka ja gaba, ka nuna musu abubuwa, kuma kai ne abin wulaƙantarwa, kai ne abin tozartawa. So sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya shirya mana da baki ɗaya da Kannywood ɗin baki ɗaya. Tuwo ko shinkafa da wake su ne favorite ɗina gaskiya. Saudiya ce ta fi burge ni gaskiya, kuma ita ce na yi fatan zuwa. Kowace ƙasa in ta zo ta zo a alakora ne. Amma Saudiya shi ne ƙasar da na roƙi Allah kafin bar duniya in je, kuma na je. Kuma nan ne ƙasar da nake son in je in gani. In ga Ka'aba, in ga kabarin Annabi. Na je na gani. So kowace ƙasa in ta zo sai dai idan business ra'ayina wai in ce bari in je in huta in yi, babu. Najeriya ta ishe ni. Duk inda zan je in huta zan je a Najeriya, ba sai na Amma in business ya zo muna leƙawa. Eh to, magana ta gaskiya shine ina sa kaya ne a cikin yanayi biyu, damuna da rani, ko in ce zafi ko kuma sanyi. Lokacin zafi ina son sa ƙananan kaya, gajeren wando ma, saboda shan iska. Ba na son zafi gaskiya. Lokacin sanyi yayi kuma zan riƙa saka manyan kaya har da babbar riga saboda zai contain ɗin jikina, ba zan ji sanyi. Haka nake saka kaya. Ƙananan kaya kuma ya samo asali ne daga garin da na taso, Jos kenan. Duk matashin da ke Jos ba kasafai yake son manyan kaya ba. Ƙananan kaya ne ko me za a yi. Kai! Boxer. Wallahi da bana cikin wannan harkar da boxer zan zama. Saboda ina son in ga namiji ana bugun shi yana bugu. Bakwai. Matata guda ɗaya ce kacal, ‘ya'yana bakwai.
Ita ta haifa maka su?
Ta haifi guda ɗaya a cikinsu. Insha Allah. Ƙwarai da gaske. To ai daɗin duniya gabaki ɗayanta abu biyu ce. Bautar Allah da mata. Babu wani abin daɗi a duniya sai waɗannan abu biyu. Ka je ka nemi kuɗi ka wahala. To kafin ma in je ko'ina, aljannan ma da aka fara yi wa ɗan aljanna albishir, da su aka fara yi. In ka je za ka gan su kaza kaza da duk wanda ya shiga aljanna ba zai ce a zan za a ba dan zai ci apple, zai ci inibi, zai ci kaza, a'a, wannan matan hurin ainin kowa su yake kwaɗayi. Kin ga a lahira kenan.
Amma dai
Wannan dalilin yasa in dai Allah ya azurta ni daidai da zan iya riƙe mata biyu zan ƙara. In zan iya riƙe mata uku zan yi, in zan iya mata huɗu zan yi. Amma idan iya ɗayan ce zan iya kulawa da ita sai in tsaya a ɗaya kawai. Shi ne dalilina. Abubuwan da yawa ai.
To ka faɗa mana kaɗan daga ciki.
Gaskiya butulci, ko ba ni aka yi wa ba, ko wani ne ya yi wa mai gidansa, ina ji kamar ni aka yi wa. Shi ne abu mafi kusa da yake sa ni fushi gaskiya. Abu na biyu kuma shi ne gori. Idan ka yi wa wani gori ko ka min gori, shi ma bana mantawa da shi. Yana tsaya min a rai. So waɗannan dai su ne gaskiya manya-manyan abubuwan da suke sa ni fushi.
Akwai wani album da aka ga ɗanka Haidar a ciki a shekarun baya. A kwanaki kuma sai aka sake ganin sa. A yanzu kuma ba a ganin sa.
Eh to ai shi Haidar kwata-kwata waƙoƙinsa ma guda biyu a duniya. Kuma duka single single ne. Da yayi na farko aka yi masa bidiyo aka release, ya zo ya yi na biyu aka yi masa releasing ɗinsa. Tun daga nan ina ganin kusan shekara 3 yanzu ko 4 bai sake yin waƙa ba. Dalili kuwa shine ya kawo gargarar kammala secondary school. So idan harkar mu tana da shiga rai, inda ka san ƙwaya, idan ka shiga wannan masana'antar ya shiga ranka sai ka kasa yin komai. Ko ba ka samun ko kwabo sai ka kasa fita. So ba na son abin da ya zo ya shiga ransa ya zama da cewa ka riƙa kallon fim ɗin a matsayin shi ne kawai abin da zai sa a gaba. Shi yasa na dakatar da yin fim ɗin shi da kuma waƙoƙin ma. A lokacin da ya kammala ya zama namiji sosai, yana da choice ai, in yana buƙata sai a ci gaba da yi masa. In bai buƙata sai ya ci gaba da abin da yake ganin ya fiye masa a rayuwa.
Eh to, a waɗanda ba su shigo masana'antar mu ba, idan mutum zai shiga masana'antar Kannywood ya ɗauka kamar zai shiga makaranta ne. In za ka shiga makaranta sai ka sai admission, ka cike, ka koma da shi, sai a gaya maka ga kuɗin makarantar, ga kuɗin uniform, ga takarda, ga kaza, ga kaza, sai kuma a kai ka ajin da ka zaɓa. Science ne, arts ne, menene, sai ka zaɓa, sai a kai ka. So idan mutum bai bi wannan procedures ɗin ba, so definitely zai zama na cewa kamar ya hauro ta katanga ne, kuma duk ajin da ya je zauna za a kore shi. In fact za a yi ma kama shi a kulle shi. So idan mace ko namiji za su shiga wannan masana'antar, su tabbatar da ta hannun wa suka shiga, wani kamfani ne, kuma su kansu duba su ga shin kamfani shi ne kamfanin yana da kyan gani ko kuma yana da tarbiyya ko kuma yana da taimako ko yana kyautatawa. Idan ka je ka bi hanyar mutumin banza, za ka zama mutumin banza. In ce ka bi ta hanyar mutumin banza ko mutumin banza, haka zalika za ki zama wannan mutumiyar banza. Za ku gane mana kuɗin goro duk irin waɗannan ne. Ko wanda suke haurowa ta katanga, kuma a cikinmu akwai waɗanda suke ba su wurin zama har su zama stars. Saboda shi zama star ba daga director ba ne ko actor ko producer ko wani, a'a, daga Allah ne. Abu ɗaya mutum zai yi kawai sai Allah ya nuna shi a duniya. So amma idan aka bi tsaftataccen hanyar shigowa, so akan samu tarbiyya mai kyau, kuma mutum akan duniya za ta riƙa yaba masa akan abin da yake yi. Saboda duk annan abin da muke yi ido yana kanmu. Duniya ta san wanda yake yi da wanda baya yi, duk da ne mana kuɗin goro. Haka idan za ku shigo cikin masana'antar ku tabbatar da kun biyo hanyar da ya dace. Waɗanda suke ciki kuma muna buƙatar haɗin kai da kuma ƙaunar juna da taimakon juna. Duk wanda ya zama star lokaci ne, ko yana so ko baya so, a cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ya tsufa ko ya mutu. Wannan ma idan Allah ya bar shi kenan da ɗaukakansa. Idan ka mutu da ɗaukakanka, ka samu Allah yana son ka gaskiya. Haka zalika idan ka tsufa da ɗaukakanka, Allah ya maka alam na shara kenan. Idan kuma duniya ta so ta maka gwatsan kuliya, to kana ciki ka yi sunan iya suna, amma sai Allah ya zara ɗaukakan sai ya barka. Sai ka ga da kai ake turewa ma ana so a gani jarumin ko wata jaruma. So muna buƙatar haɗin kai cikinmu, ƙaunar juna, soyayyar juna da kuma taimakawa juna gaskiya. Akwai abubuwan da muke yi wanda mutanen al'ummar da suke kallon mu suna zagin mu, ba kuma dukkanmu ne muka jawo, wasu ne daga cikinmu. Idan aka ce an waye gari muna cikin wannan masana'antar, amma duk wani abu na alkhairi ko kuma na kyautatawa za a gan mu a wurin. So na tabbatar da za a riƙa yabon mu daga malamai zuwa kan kai kowace irin mutane. Amma idan aka ce abin da muka sani kawai shine abubuwan da ba su dace wurin shaye-shaye, club, ina ne da sauransu, babu yadda za a yi mai gaskiya mai kamun kai ma ya fita daga cikin zargin ɗan kallo. Haka mu gyara rayuwarmu, mu saita rayuwarmu domin al'umma ta riƙa mana kallon mutane masu daraja.